Kuma kai tsaye za mu shiga gundarin shirin na Sabuwar Najeriya. Kamar yadda kuka ji, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da kai ziyara ƙasar China a wani yunkuri da fadar gwamnatin tarayya ta bayyana a matsayin mataki na inganta rayuwar 'yan Najeriya. A cikin wata sanarwa da ta fita daga fadar shugaban ƙasa cewa shugaban yana wannan ziyara ne domin halartar taron koli na ƙasashen Afirka da China wanda za a yi a ranar 4 zuwa 6 ga watan Satumba na wannan shekara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai shine shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. Kuma ana sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tattauna batutuwan da suka shafi zaman lafiya da tsaro, musamman a yankin arewacin Najeriya. A yayin wannan ziyara dai, ana sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping, inda za su rattaba hannu kan yarjejeniya masu muhimmanci wadda za ta tabbatar da Najeriya ta samu ci gaba ta fannin kasuwanci da makamantansu. Kazalika, waccan sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta ƙara da cewar Tinubu zai gana da shugabannin wasu manyan kamfanonin ƙasar China da suka yi fice a ɓangarorin aikin noma, iskar gas da ilimin tauraron ɗan adam. Wannan ta sanya mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar kan yada labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya yi ƙarin haske dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke kaiwa a ƙasar China a halin yanzu.
To, kamar yadda aka sani, ƙasar China ƙasa ce mai matuƙar muhimmanci ba ma ga Najeriya ba, amma ga duniya ma gabaki ɗaya in ana maganar tattalin arziki da ci gaba da kuma wato cinikayya a duniya. To, wannan ya sa shugaban ƙasa ya yi wannan tafiya domin halartar na ɗaya ziyarar ƙasar, kamar yadda shi shugaban ƙasar China ɗin Xi Jinping ya gayyace shi, da kuma halartar wani taro da ake yi duk shekara tsakanin shugabannin ƙasashen Afirka da kuma gwamnatoci da 'yan kasuwar ƙasar China ɗin. A wannan tafiya ce wadda ake sa ran cewa zai yi amfani da ita a karan farko domin ganawa da shi shugaban ƙasar China tare da tattauna hanyoyin da za su kawo ci gaba ga ƙasashen namu guda biyu. Kuma a zuwa yanzu ma already akwai yarjejeniyoyi da aka tsara za a sanya wa hannu waɗanda an yi aiki a kai, waɗanda shi shugabannin ƙasashen guda biyu za su sanya ma hannu a yayin wannan ziyara. Hakanan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu zai gana da 'yan kasuwan ƙasar China a wani taro da ma'aikatar cinikayya ta Najeriya ta shirya, wanda za a yi tsakanin gwamnatoci da 'yan kasuwar Najeriya da kuma gwamnati da 'yan kasuwar China ɗin, wanda za a yi shi a wani ɓangare na ita wannan ziyara. Kuma akwai wakilai ko kuma in ce wasu manyan jami'an gwamnatin Najeriya waɗanda za su yi rufa ma shugaban ƙasa baya. Hakanan kuma akwai 'yan kasuwa waɗanda su ma suna cikin wannan tawaga, domin burin shine a samu abin da zai amfanar, wanda ba wai lallai sai abin da gwamnati za ta yi ba, har ma abin da 'yan kasuwa za su yi tsakanin su, wato tsakanin 'yan kasuwar China ɗin da takwarorinsu na Najeriya.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan yada labarai. Sai dai kuma akwai tsinkaye na masana da ke bayyana irin yadda wannan ziyara za ta bunƙasa tattalin arziki da kawo ci gaba ga rayuwar talakan Najeriya. Kuma Dr. Muhammad Aminu Daneji, masanin tattalin arziki a Najeriya na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya bayyana mana dalilan da wannan tafiya ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zuwa ƙasar China zai inganta tattalin arziki da kuma haɓaka kasuwancin 'yan Najeriya.
To, ko shakka babu, wannan tafiya da shugaban ƙasar Najeriya zai yi zuwa China tafiya ce wacce take da alfanu ta fuskar tattalin arziki da kuma harkar alaƙa ta ƙasa da ƙasa tsakanin Najeriya da China. Musamman duba da la'akari da cewa shugaban ƙasa zai gana da shugaba Jinping na China, sannan kuma zai tattauna da shugabannin kasuwanci na ita ƙasar China. Kasan yanzu da yake ƙasashen Afirka sun mai da hankali kan alaƙar kasuwanci da alaƙar tattalin arziki da ita ƙasar ta China da kuma ƙasar Rasha. Duba da cewa su ƙasashen Rasha da China suna mataki ɗaya da Najeriya da kuma irinta irinta, ma'ana suna matakin ƙasashe da ake kira ƙasashe masu tasowa a duniya. Duk da dai da cewa ita China da Rasha ɗin ana Majalisar Ɗinkin Duniya tana sa su a matsayin ƙasashe da ake kiransu upper middle income, Maimakon su Najeriya da ake ganin su a matsayin lower middle income, amma duk da haka za ka ga suna matsayin ƙasashe ne masu tasowa wanda suke ake kira developing countries. So hakan yana ba da dama a yi harkar kasuwanci ko kuma harkar hulɗar tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda biyu, misali kamar Najeriya da China, ba tare da nuna fifiko ba, domin dukkaninsu suna matsayi ɗaya ne. Sannan kuma su abin da ya tabbata na zahiri, za ka fahimci cewa su China da Rasha suna da fahimtar cewa ko me za a yi ta fuskar tattalin arziki, a yi shi ta inda kowa zai amfana, saɓanin yadda muke gani ƙasashen Turawan Yamma da Amurka sukan yi wa ƙasashen Afirka ko kuma wasu ƙasashe masu tasowa da ake zargin kamar akwai wani abu na wayo ko kuma son kai a ciki. So saboda haka, a taƙaice dai, wannan alaƙa da Najeriya take kullawa da ƙasar China ko kuma wannan tafiya da shugaban ƙasa zai yi, abu ne wanda yake mai kyau, zai kuma amfanar da tattalin arzikin Najeriya, musamman idan muka yi la'akari da cewa shugaban ƙasa zai tattauna da shugaban China Xi Jinping, kuma sannan zai tattauna da shugabannin kasuwanci na China akan harkar da ta shafi kasuwanci na Afirka da kuma China.
Dr. Muhammad Aminu Daneji kenan, masanin tattalin arziki a wannan ƙasa. Kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, wani rahoto ya nuna cewar gwamnatin tarayya na biyan naira 501 a matsayin tallafin man fetur akan lita guda, wanda gwamnatin tarayyar ta sha musanta cewar ba ta biyan ko asi akan abin da ya shafi tallafin man fetur. Idan ba a manta ba, tun bayan zaɓar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya ce batun tallafin man fetur babu maganarsa kuma ba shi da gurbi a Najeriya tun daga waccan rana ta 29 ga watan Mayu na shekarar 2023. Gwamnatin dai ta ce ta fito da hanyoyin rage raɗaɗi wanda ta ware biliyoyin nerori da za a raba wa talakan da ake mulka a wasu shirye-shirye kenan da gwamnatin ke bijirowa da su. Gwamnatin dai ta ce ta cire tallafin man fetur ɗin ne sakamakon wasu tsiraru ke amfana, inda suke jigilar man da aka biya masa tallafi kuma suke kaiwa ƙasashen ƙetare da suke makwabtaka da Najeriya, wanda gwamnatin ta ce ba za ta bari wasu tsiraru su lalata tattalin arzikin Najeriya ba. Sai dai na tambayi masani kan harkokin tattalin arziki Dr. Abdulsalam Kani, wanda shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC, ya ce babu wani batu na tallafi da a yanzu gwamnatin tarayya a zahirance take biya.
Shi subsidy a cikin kasafin kuɗi ake shigar da shi a kaiwa majalisa ta sahale cewa a riƙa biyan wannan kuɗin. To kaga tun da yanzu a cikin kasafin kuɗin wannan shekarar babu inda kalmar subsidy ta fito, to in ma wani ya ce ana biyan subsidy, to mu za mu ce ta zo mu ji ka ne har sai mun ga abin a cikin kasafin kuɗi. Ɗaya kenan. Ita kuma gwamnati, abin da ya sa in ma tana biya ta ƙi yadda ta fito ta ce tana biya, saboda in ta furta yanzu tana biya, to dokar ƙasa ta ce a hanzarta cikin gaggawa a tsige shugaban ƙasa, saboda duk sanda ka taɓa kwaban al'ummar Najeriya da baya cikin kasafin kuɗi, to doka ta ce a initiating ɗin notice na impeachment. To tunda ba a sa shi a cikin kasafin kuɗi ba, kuma wannan dalilin ne ya sa idan ma gwamnatin tana biya, ba za ta iya fitowa ta ce eh, muna biya ba, domin furtawar laifi ne. Furtawar to wajibi ne 'yan majalisa su gurfanar da shugaban ƙasa ya zo ya bayanin me yasa yake biyan subsidy alhali majalisa ba ta sahale ba, ba a yi doka a kai ba.
Amma ya za a yi da waccan magana a baya da ita gwamnatin ta baiwa kamfanin NNPCL cewar ya fitar da wasu kuɗaɗe don biyan dakon mai da ake shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare?
To kaga nan wajen, Malam Aliyu, sai ka kalli ita NNPC yanzu ba mallakin Najeriya ba ce ba, mallakin masu zuba hannun jari ne. Kuma can ma in ka duba za ga sanda gwamnatin ta ba su umarnin ce a ɗibi kuɗi kaza a yi kaza, ai gwamnatin ba ta yi amfani da kalma ta subsidy ba. Za ka ga ko a sa under recovery ko a yi amfani da wani mai kama da haka. Amma Malam Aliyu, ina ta sake faɗa, abin da zai sawwaƙa mana abin nan a ilimance, a zahirance, ina sake faɗa, babu subsidy a Najeriya. Me yasa? Saboda baya cikin kasafin kuɗi. Shi kuma subsidy kuɗaɗe ne da gwamnati take sa su a cikin kasafin kuɗi domin a biya wani kaso na kuɗin dakon mai ga masu kawo mai Najeriya su siyar.
Don in sun kawo su siyar wa al'ummar Najeriya da sauƙi.
Dr. Abdulsalam Kani kenan, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma wadda aka fi sani da FIDA.